Maraya ne a cikin addinin Musulunci. Maraya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mutumin da ya kula da maraya, ya ɗauke shi, ya rene shi, nasa ne marayan ko ba nasa ba ne, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama da ni da shi za mu tashi kafaɗa ɗaya. Me isa tunda akwai ƙauna tsakanina da ke da soyayya ta gaskiya ce, ba zan so ki da wannan roman ba?
Kaga malam, duk na san wannan, amma magana ta gaskiya ba za a kawo ya gidan nan ta takura min ba. Kaga yanzu idan aka kawo ta, dan baccin safen nan da nake yi dole in daina shi, dole in tashi da sassafe in shirya ta in kai ta makaranta ko ta tafi makaranta. Dan na ranan nan, dan wankin nan, dan kacaniya na yaro akan me? Haka kawai ina zaman zama na a ɗauko min wahala. Ai ita tsohuwa ita ya kamata ta riƙe ta, tunda kaga jikar ta ce kuma ba kowa a gabanta. Idan ta ɗan ajiye ta, ɗan kankaran goron nan, ɗan abubuwan nan, ɗan aiken nan, ɗan miƙo min wannan, miƙo min wannan, ni ko kaga da ƙarfi na zan iya yin komai. Ai ita ya kamata ta riƙe ta, amma ni ta ɗauko min jagwal ta kawo min. Da ma ta girma ne da za a mora.
To ni da Hajiya Amina abin da na hango ki amfana da wannan abin da na faɗa. To amma shikenan.
To ai ba wai lalle sai ta hanyar nan zan samu roman ba malam. Ko lalle an ce maka hanya ɗaya ne hanyar neman roman?
Gaskiya ne. To zan da je in ɗauko ta.
Kaga, amma tun da ka ce za ka kawo ta, ka ɗauko ta ka kawo ta, ai gidanka ne, ba zan hana ka ba. Tunda ba a kaina za ta zauna ba. Shikenan, ka kawo ta ɗin.
Insha Allah.
Ka kawo ta.
Ke baki da kunya. Saboda baki da kunya, baki da mutunci kika sha gaba na ki gaya min wannan magana.
Kai kai kai, samun waje kuturu da rabon gada. To kai mutunci ne da kai? Kai mutuncin ne da kai saboda ina zaune da kai ina zaman haƙuri da kai shine har ka samu waje kake gaya mun magana? Lallai wannan mutumin ka kiyaye ni fa, ka kiyaye ni.
Ni ne bani da kunya.
Shi yasa na ga kai an rubuta mutunci a goshinka. Ko? Shi yasa na ga an rubuta mutunci a goshinka, to ka kiyaye ni, daidai da kai nake, warki nake daidai da kai.
Ke Hajiya Amina baki da mutunci.
Wani irin rashin kunya nake maka? Banda zaman haƙuri ma da nake da kai? Saboda ka samu waje shine har zaka gaya mun baka?
Ba zan gaya miki kilmar rashin kunya ba. Ashe ki baki da mutunci.
An gaya maka shi yasa na ga kai an rubuta mutunci a goshinka.
Yake ga wannan magana?
Kana yawo da shi. A'a.
Kin shiga ne?
To.
A kina?
Wallahi ina can dai kun dawo kenan.
Ihsan mun zo da ita.
Eh.
Eh, jiki Ihsan.
Ya daidai.
Ihsan.
Lallai ka. Oh, sunanta dama ai ko Ihsan. Ihsan. Sannu Ihsan. Gaskiya ka.
To na ce ga 'yan kayan da taho da sunan, to kun ga wannan kayan ba za ta yi amfani da su a nan ba. Sai mu canja mata wasu a ɗinka mata wasu.
A'a to ai dama wannan aikin ka ne ko sai ka ɗinka mata ko?
Gaskiya ne aiki nan.
Ciki shiga ciki mu je.
Ki tuba takalman.
Bari ma ta shiga daga ciki sai ta tuɓe sai ba na abu ba ne ba.
Zan fita ni sai na dawo. Allah ya sa.
Yawwa Isa, na riƙe da kai ashe. Hakkin kamun talawan nan daga biya muke ake riƙe. Ai ban yi tunanin ma ya kawo ba.
Yaya,
Na'am, Isa.
wai daman antin nan gidan tana duka?
A'a, a'a Isa. Ai bata da ke kyau, ba ta duka dan kinga tana nan abin ba ta ke kyau kin ji. Kar ki dinga sa kanki a cikin damuwa, ba abin da ta miki a matsayin babu ki kin ji, a matsayin mahaifiyar mu kin ji. Kuma sannan ba na so ki dinga sa damuwa a cikin ranki kin gane? Sannan kuma na ga kina ƙoƙari a makaranta. Me ake koya muku kun je makaranta ne?
An mana
Kuma na ga an ce kina dagewa, kina ƙoƙari sosai. Saboda haka na ji Abba ma ya ce yana nan zai miki kyauta, gagarumar kyauta in kin je ki dinga dagewa, kin ji? Kawai Isa ne ina. Da yake son na fitan sun kin ta miki da shi. Sweet. Shi kenan Isa. Na ba ta da kin kina dagewa, ai kina da ƙoƙari.
Haka na sa ki wanke-wanken? Eh? Haka na ce maki ki mun wanke-wanken? Ki ka halar ki je duk ki ɓaɓɓata min kaya? Wani irin kaya ne, wani irin aiki ne haka? Dukkin bikin lalata min kaya, dukkin dafan min da su daga zuwan ki dan masifa.
Salamu alaikum.
Eh?
Kai, me yake faruwa taso? Me yake faruwa wai?
Bawa da bakinsa ai daɗin saye ne da shi, gashi nan.
Ban gane bawa da bakin sa, ke nake tambaya to ni da
Ni sa'ar ka ne da zaka tambaye ni? Ni zaman ka nake da zaka zo ka tambaye ni? Ni sa'ar ka ce da zaka zo ka tambaye ni?
Ban gane ba.
Me baka gane ba? Shafa ƙeya ka ji.
Wannan Ke bai ki ji ba. Duk wannan abin duk wannan abin da yake ko na ratse da girman Allah ko.
Ke tana gida. Dan ni na wuce ke a gidan A gidanka.
Na ratse da girman Allah na fi ki rashin mutunci. Cikakken Ustaz ne amma an na tashi rashin ke na fi ki rashin kunya ba ki dinga gaya miki.
Bari in gaya maka. Ni ba da kai zan yi ba, da ubanka zan yi.
Wallahi na fi ki rashin kunya. Na gaya miki zai ki wannan.
Domin shi ne sa'an yi na.
Kin zo kina mutane wannan Bar ki ji.
Kana ji ne daidai da ni. Ka kiyaye ni da shi zan yi.
Bar ki zan gaya miki ba wannan magana. Na ratse da girman Allah cikakken Ustaz ne amma an na tashi rashin mutunci ke ba komai na fi ki rashin kunya ba ki zan gaya miki.
To,
Yana gani wai ana ga magainan masakin takura mata.
to, kaga. Ka kiyaye ni na ce maka, ka kiyaye ni.
Ke
Ka kiyaye ni.
ban gane in ki yake ba.
Ban da lokacinka. Ka kiyaye ni, ba kai ba ne sa'an yi na, ubanka shine daidai da ni. Kana ji ko?
Bar ki ji. Dan kin ga ina ga wai duk kina zuwa kina mutane wannan ana rabuwa yake. Babu abin da mu sani ba, ba in gaya miki.
Shaka tafi Traveling agency.
Eh, duk abin da nake da ilimi na yake ina sani.
Ban da lokacinka, shaka tafi traveling agency.
Maganin mu kunya ina ta duka na zaki. Da yau na muke cewa cikakken fitananne ne ni. Ustaz ne ni da yake gani amma an rashin mutunci na tashi na kowa rashin mutunci wallahi. Kin zo kina takura magana Allah ya kuri isan ina ni zan zo miki gatan Allah ya duk duniyar nan ba wanda isa ta baki Allah da shi kuma abban gida me za ta ci ba abin da ta isa ta ci.
Ni zan ajiye abinci ki je ki barar min da su gara in shaƙe. Yi? In ajiye abinci na saboda rufe min baki, faɗa za ki yi da ni? In ajiye abinci na saboda mugun hali ki je ki zubar min da shi saboda ba a koya maki tarbiyyan arziki ba? Ni za ki zubarwa da abinci? Rufe min baki. So kike ki dinga mun ihu duk makwabta su ji su ce ina maki rai, ina takura maki ko? Saboda ba a koya maki tarbiyyan arziki ba. Rike. Rike! Kin san bakin titin can? Bab. Ina baki kuɗi kina yarwa, ina baki kuɗi kina yarwa, ina baki kuɗi kina yarwa. Eh? Za ki ƙara yarwa? Kin san wajen mai amalan can? Kin gane ta kan titi? To maza ki je ki ce ta baki amala da ganda, bari duba lokaci. Na baki minti 7. Idan kika ƙara sai na naɗa maki na jaki a gidana. Maza je. Je ki aure! Saura ki je ki zauna.
Kai Isan, me faru? Za yi shiru ya haƙuri, faɗa mun menene, faɗa mun me ya haƙuri, ya haƙuri menene, faɗa mun, faɗa mun menene.
Kullum kullum anti sai dai in ta duka na kuma ta idan kun fita sai ta rinƙa aika ni bakin titi.
Antin na lillahi ya haƙuri, ya haƙuri, shiru kin gane, yi shiru, yi shiru, yi shiru, ya haƙuri. Marainiyan ma ba za a iya ta ba, ki yi haƙuri idan Abba ya dawo zan same shi zan yi magana, kin ji?
Ni zan same shi mi magana da shi, za ta daina. Kin ji? Ki yi haƙuri, kin ji? Maganin ba za ki ƙyale ta bi addin ka kana yin magana ce ka yi rashin kunya. Tashi mu, tashi mu, ya haƙuri, kin ji? Ki daina kuka, kin ji? Ya haƙuri, so kin ji so.
Koma ƙasa. Mutum na sama kina sama saboda rene kina kallon mutane. Kamar wata mutum ya arziki. Ya sama mana kin zauna a ƙasa wannan sanyi da wasu. Haba. Kun fito kenan.
Mun fito, eh.
To. Ya za a ki zauna a ƙasa ga sanyi.
Dama kuma kin ga ƙasan nan akwai sanyi ba?
Yaya, ina za ku?
Unguwa za mu je ni da Abba. Amma yanzu za mu da, kin ji?
Yaya, zan bi ku.
A haba Isa. Ki zauna mu je mu da yanzu nan za mu da, kin ji? Kake da kin ji?
Ba kiya son ki zauna in maki tatsuniya?
Ina so.
A'a to, yar mamanta.
Kike da dawa ko kin ga ita tatsuniya ana samun wani abin gargaɗi ko kuma wani abin koyarwa a cikin ta.
Gaskiya ka.
Sai Allah sarki. To, za mu je wajen arama malamin su. In je in kai musu ziyara. Sun ya kamata a ce duk mutumin da yake tarbiyyantar da naka yake ba shi ilimi, kar ka zuwa kana duba shi ko dai baka ba shi komai ba, ai dai ka gaishe shi.
Ya kan to Allah ya ba da sa'a. A dawo lafiya.
Subhanallah.
Allah ya tsare.
A zauna dai. A zauna ta zauna.
Zauna kusa da ni wani kirin da ke. Koma ƙasa. Sai ka ce wata sa'aki. Ina sama kina sama saboda baki da kunya. Ke irin tarbiyyar da aka koya maki kenan kafin uwar taki ta mutu? Sai an maki magana ki dinga rarraba ido kina kallon mutane? Kin ga tashi aiken ki zan yi. Na ce ki tashi ko sai na yi magana biyu. Kin san shagon nan da muke karɓo lemu?
Eh.
Can da can tsallaken titin nan, babban titi can tsallake?
Eh.
To nan za ki je ki ce in ji ni ya baki katan ɗaya ki kawo mu.
Anti, ai ba zan
Duk baki. Wani irin ba za ki iya ba? To ina da ke a gidan zan aiki wani almajiri ya je ya ɗauko min gaki a gida in kwaɗe ki yanzu in haɗa ki da bango. Ina magana kina magana in aike ki, ina da ke a gidan sannan kike son aiki wani almajiri ya karɓo min gaki budurwa a gida? Ko so kike ni in ɗau mayafin in fita? Kuma maza ki sauri ki kawo min lemun nan, idan kika kuskura babanki ya dawo ba ki dawo ba, dukan da zan maki sai ya fi na kullum gobe. Fice ki bani waje. Ba za ki sauri ba? Haba. Amma na gaya mai, ni ba zan iya riƙe ɗan kowa ba fa. A to. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Ke? Daga ina? Duk na gama yawo makwabta ban ganki ba, ina kika shiga? Kai?
Haji Amina, garin ya aka yarinyar nan ta fita har mai a daidaita sahu ya buge ta.
Mala, ɗaki kawai na shiga fa kafin in fito na nemi yan nan na rasa. Ni kaina kaga tun ɗazu neman namban ka nake sai a ce mun a kashe don in gaya maka ban ganta ba. Amma ya kamata kai wa yarinyar nan faɗa, kana sa ƙafa kana fita take sa ƙafa ta fita. In ta neman ta ban hana ki fita wasan banza ba. Ina kika shiga?
Ke faɗa mana wace ta yi?
Daman me?
Si.
Eh?
Da irin ta.
Kai. Kai.
Faɗi. Zona, ban hana ki shigan mun ɗaki ba? Ban hana ki shiga ɗaki ba? Tambayan ki nake. Ban hana ki shiga ɗaki na ba? Ban ce kai ki ƙara shiga ɗaki ba? Ban ce maki ba? Yi? Kowa ya huta. Yau ba? Nan gaba ina ji. Guga, za ki ƙara? Za ki ƙara? Guga, za ki ƙara? Za ki ƙara? Za ki ƙara?
Gaske kike wannan abu? Na kai kusan awa ɗaya da wani abu ina ta buga ƙofar nan, amma shi ji kake shiru kawai. Matsoracin banza, matsoracin wofi. Kai wannan matsoracin ba. Eh?
Inna lillahi.
Kiyaye, next time a dinga rufe ƙofa ko? Abin da ke tafa da ni shine ba wani abu ba. Shi wannan yaron da nake yawan ganin ku da shi mai kikkifta idon nan. Menene tsakanin ku da shi?
Abin da yake tsakanina da shi ya wuce me ya haɗa ni da shi. Saboda yanzu haka jininsa ne yake yawo a jinin jiki.
Eh, jininsa?
Wata ran ne muna tafiya a hanya muka yi hatsari. Daga nan aka rasa wanda zai bani jini, sannan ya zo ya bani jininsa. Shine daga nan mahaifiyata ta ce in neme shi mu yi musu godiya. Sannan kuma an ba shi wani abin ya karɓa ya ƙi karɓa.
Abin da nake so da ke ki gane shine ke kin riga kin sani an halicce ki dan ni ne. Kin gane ko? Kuma kin san ina son ki so na haƙiƙa. Don haka ba na so wani ya dinga matsuwa kusa da ki. Ina fata kin gane. Eh?
Shikenan.
Sannan kuma za ki iya komawa cikin rinka in Allah ya kai mu, zan iya dawowa da yamma ko kuma da daddare. Kin gane? Za ki iya faɗa ko sweetheart ko kuma da daddare. Zan dawo da daddare.
Ina
Kai, zo mana.
Ina zuwa, zan kira.
Kashe wayan nan. Yanzu Khadija take gaya mun shaƙuwan nan da kuka yi, kai ka ɗauki jininka ka bata, shi isa. To, ba komai, Allah ya saka da alkhairi boy. Well done, well done, ka yi ƙoƙari. Sannan akwai wani abu da nake so in gaya ma, zai zamto sirri ne tsakanina da kai. Ba na so kowa ya sani. Kana ji?
Ina jin ka, ina jin ka.
Ta, a cikin gidan nan akwai kuɗi ne?
Eh?
Da Hausa fa nake tambayar ka fa.
Eh?
Na ce cikin gidan nan akwai wani kuɗi ne ko?
Ya haƙuri ranka ya daɗe. Wallahi duk yana duk ban san wani abu da ke faruwa ba. Ni ma kawai zuwa nake yin ta kira na zo ma wannan. Amma wallahi ban san gidan nan ba gaba ɗaya.
Kai student kenan, ka je school ka dawo kawai sai ka zo gida. To ba damuwa, ka kiyaye fa. Ban ce ka gaya wani ba, wannan magana tsakanina da kai ne. Kuma na ja wani waje? To in ma ji ma mana za ka iya afkawa ciki kawai. Khadija, ina ƙofar gidanku. Eh, gefen kwatamin nan, gefen kwata, ina wajen ina jiran ki. Allah ya miki ƙarasuwa. Shi kina kusa.
Abin da nake so in faɗa maka shine, don Allah ka daina zuwa ƙofar gidan nan. Don Allah, Hajiya ma ta ce in faɗa maka kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan, don Allah.
Saboda me? Eh?
Saboda Hajiya ba yanzu za ta yi min aure ba, kuma ni ma ba yanzu zan yi aure ba. Ina so na yi karatu.
To wallahi tallahi baki isa ba. Kina so in seta miki hanya ko? Eh? To bari in gaya miki wani abu ɗaya ba da baki sani ba. Na rantse da Allah, idan har Hajiya bata bani ke ba, to ga sako ki gaya mata, zan sa a sace ki.
Sace ni kuma?
Sace ki zan yi, ko in sa a sace ki. Kina ji? Bari in gaya miki wani abu ɗaya. Kashe ki zan yi, ko kuma in sa a kashe ki, in bubburma miki wuƙa. Na rantse da Allah na gaya miki. Allah ya kai mu, ki gaya mata.
Ni ina kallon ki, ina son ki, kina da wannan farar fuskar, ni ki ce ba kya so na. Allah ya ƙarya ne. Na gaya miki ki gana sta mata ina zuwa. Ni kin manta ko? Allah ya kai.
Mu alaikum assalam.
Kin ga kira na ma yake a waya. Ba kuwa lamba ce kuma.
To ka ɗaga mana.
Bari daga. Hello?
Don Allah ka faɗa min. Me yake faruwa?
Na ce miki ba komai, ki wata da hankalin ki, dai ta da hankalin ki ba.
Ba haka ba ne ba. Na ji kayi waya kuma kayi shiru. Ka faɗa min menene?
Za ki gaya min cewa ya ta kira ni ta magana akan in je can wajen ta. Kuma gaskiya yana tunanin inda zai ba lallai ba ne da dawo. Gaskiya na
Yanzu kana nufin kenan in ka tafi ba za ka sake dawowa ba?
Ki haƙuri gaskiya, amma fa ina tunanin haka. Amma babu matsala tun da dai ga waya. Koya. Bara in tashi in je, daman ana ɗan jira na ne, kuma da ina zaune ne ce bara in zo dai magana sai yanzu bara in
Tun yanzu za ka tafi?
Ana ɗan jira na, kin gani?
Shikenan.
Sai an jima. Kin san wani abu, tun da ina ta sauri sai yanzu na samu na ƙara so da abubuwa sun
Asirin ki ya tono, munafuka. Munafukar banza, munafukar wofi. To Allah ya tona asirin ku. Ashe wannan ɗin nan da yake zazzare ido da kike cewa wai dan uwanki ne, ashe saurayinki ne. To bari in gaya miki wani abu dai, sai na kashe shi. Kina ji na? Kai, sai na kashe.
Shirem! Don Allah ki kira lambar Hajiya, ki sanar da ita akwai matsala. Na kira wayarta na ji a kashe. Gwalagwalai? Eh, mun yi maganarsa. In Allah ya yarda in ta kira ni zan faɗa mata cewa mun yi maganar gwalagwalan. Ba matsala. Na gode, sai an jima.
Munafukar banza, munafukar wofi. Duk ina jin abin da kike faɗa. Zauna a nan wajen. Ina gwalagwalan suke?
Gwalagwalai suna wajen Shirem.
Shirem ko? To bari in gaya miki, yanzu na lura ke kin fi son sa da ni kenan. Kin fi nuna mai ƙauna, kin ibi gwalagwalai gaba ɗaya kin je kin basa ko? To shikenan, tunda abin haka ne. Ni yanzu zan bi shi in je in kashe munafiki tsinanne. Idan na kashe shi, in ya so zan koma Legas san in je in auri wannan karuwar. Na ganki ke kina da mutunci ne, dan ni mai mutunci. To ke ma ba zan baki ba. Wani girgiza kai ina, ai dole za ki tafi lahira.
Ba za ji abin da ya faru.
Allahu akbar. Shikenan, Ubangiji Allah ya maka albarka.
Amma abu. Amma Abba.
Malam, to ma in goya ta?
Ba sai kin goya ta ba. Ba sai kin goya ta ba, ki bar ta haka ba. Ba sai kin goya ta ba, ki bar ta haka ba.
Malam, bari dai in goya ta. In goya ta, au baya.
To, abubuwa da dama sun gudana a cikin gidan. Dama haka halin rayuwa yake. Dukkanin abin da ka gani a duniya kowane iri ne, idan ya yi farko to zai yi ƙarshe. Kuma ya yi daɗinsa kuma rashin daɗinsa. To mun ci karo da akasi a cikin gidan nan na rashin fahimtar juna. Wasu abubuwa marasa kyau sun faffara a tsakaninmu. A matsayinka na ɗan da na haifa, matar da na auro kowace iri ce, to sunanta uwa a wajenka. Wajibinka ne sai ka ba ta kulawa yadda za ka ba wa mahaifiyarka, sannan za ka samu kuɓuta a wajen Ubangiji. Saboda haka dangane da abin da ya faru a baya, ka buɗe baki ka ce da Hajiya Amina ta maka gafarar irin abubuwan da kai mata.
Anti, da Allah ina neman gafara a gare ki akan abubuwan da suka faru. Dan Allah da Annabi ina neman ki mun afuwa ki yafe mu.
A'a, ai ni ma ya kamata in nemi yafiyarka da gafaranka. Ni na yafe maka, ni ma ka yafe min, Allah kuma ya yafe mana gaba ɗaya.
A ba anti, ai ba laifi ne ki yin ku ba.
Sannan in ba ki tsaye zan miki ba. Ina ji Amina, wannan karamar yarinyar yanzu da take a yan lelanki, duk da cewa karamar yarinya ce tana buƙatar yafiya, ki nemi ta yafe miki, ki yafe mata.
Gaskiya ne.
Saboda abin da ya gudana ya riga ya gudana.
Kin yafe mu? A'a, tsakaninki da Allah kin yafe mu?
Ki buɗe baki ki ce kin yafe mata.
Na yafe.
Na gode.
To alhamdulillah. Masha Allah, to Allah ya gafarta mana gaba ki ɗaya. To sannan ina son zan ja kunnen mu da wasu maganganu. Maraya duk inda yake, a kowace duniya maraya yake, yana da girma a wajen Ubangiji. Duk gidan da ya zama da maraya, kuma marayan nan ya zama ana tausasa mata, marayan nan ya zama ana tausasa masa kuma yana jin daɗin zama a cikin wannan gidan, to wannan gidan ya fi kowane gida muhimmanci a wajen Ubangiji. Sannan kuma a can a baya Hajiya Amina na taɓa gaya miki wata magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya ji kan maraya ya tausaya masa ya tallafi al'amarin wannan maraya, nasa ne marayan ko na wani ne, to za su tashi kafaɗa da sayyidina Rasulullahi a ranar gobe alƙiyama. Sallallahu alaihi wasallam. Mu duba mu ga irin rantsi da tashin hankali da masifa da ƙaƙanaka da take cikin wunin ranar tashin alƙiyama. Mu tsaya mu ga irin cewa idan Allah Ubangiji ya baka matsayi ko na sayyidina Abubakar ne ba na annabi ba a ranar tashin alƙiyama, ai ka haye. Kalma ɗaya zan gaya mana, za a sauko da rana gabaki ɗaya daga saman inda take a ajiye ta a tsakiyar kunyan mu. Annabi ya ce tsakaninta da kunya gabaki ɗaya bai fi kamar tsawon wannan ba. In ka ɗaga mutum haka sai ka ji ina ƙara kamar kana kaɗa ƙararrawa, kwanyarsa ce da kayan cikinsa suke kaɗuwa saboda me? Saboda ya bushe ƙaro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka aka ce an maka lamunin wani rana, wani al'amari ba ƙaramin abu ba ne. Sannan kuma duk inda yaro yake ƙarami kamar wannan yarinya, abin a duba ne a tausayawa. A kamar wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yuqir kabirana wa lam yarham sagirana Falaysa minna. Wanda duk bai ji nauyin babba a cikinmu ya girmama shi ba, kuma duk mutumin da ƙaramin cikinmu bai tausaya masa ya tausasa masa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum baya tare da mu, yazu billahi. Saboda haka wajibinmu ne mu tara hankalin mu gida, mu tsaya mu tallafi marayun mu, ba su kulawa, ko da Allah ba zai yi mana komai ba. Ai abun kunya ne a ce kana da ƙaramin yaro kamar mai yan shekaru kamar wani ya zama ba zai ji daɗi a ƙarƙashin ka. Akwai nasu hadisi wanda bai ke cewa man lam yuwaqir kabirana walan yarham sagirana falaysa minna. Annabi ce wanda duk bai ga nauyin babba a cikin mu ba, bai girmama shi ban ya gan shi ba shi girman sa, sannan kuma bai ji tausayin kankanin mu daga ciki ƙaramin ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum baya cikin mu. Ya zubi billahi. Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye gaba.